Madalla, bayan wannan rikici ya bayyana duniya ta ji, wasu daga cikin jaruman masana'antar suka riƙa yin bidiyo suna sakin zancen san a zauna a gyara domin kawo ƙarshen rikici, kuma a cikinsu har da Ayatul Layi Tagi, wanda ake wa lakabi da shugaban 'yan gaba gadi na Kannywood, ga kuma abin da yake cewa.
Wanda ya gaskiya zan fito zan faɗa, wanda ya rashin gaskiya zan fito zan faɗa, wanda aka zalunta zan fito zan faɗa, wanda ya zalunci shi ma zan fito zan faɗa. Kuma bana goyon bayan kowane jarumi akan wani aiki na rashin gaskiya. Ina yin abin da ya dace ne. Wannan shine ainihin dalilin da yasa aka samun, ko kuma in ce nake kiran kaina da shugaban 'yan gaba gadi na ƙasa baki ɗaya.
To, burinka ya cika a matsayinka na ɗaya daga cikin waɗanda suka yi kira na neman ganin an samu jituwa a tsakanin Ali da Adamu. Kuma kana ganin ba za a sake samun wani rigima nan gaba ba idan aka yi la'akari da yadda suke yawan samun rashin jituwa a tsakaninsu?
Wato yaƙinin da nake da shi akan shiryawar Ali Nuhu da Adam A. Zango guda ɗaya ne. Wato su wannan mutum biyun su suke da dama a hannunsu na su daƙile wannan rigimar iyanan ko kuma su bata ta ci gaba. Wato idan kika duba misali, Adam A. Zango yana da mabiya, yana da masoya. Ali Nuhu yana da mabiya, yara da masoya. To idan yau Ali Nuhu ya ga wani abu wanda bai kamata ba, ya tsawatar yayi magana akai. Adam A. Zango ya ga wani abu wanda bai kamata ba, ya tsawatar yayi magana akai. To ina tunanin ba wani mutum da ya isa ya amfani da sunan Adam A. Zango ko sunan Ali Nuhu ya je ya ci mutuncin wani ko ya zagi wani. Kuma shi rigima ko faɗa yana farawa ne daga cin mutunci. Yayin da mutum biyu suke tafiya a tare, za ki tarar suna da haɗin kai da yarda da juna da cewa duk matsalar da ta shafi ɗaya a cikinmu ta ɗaya ce. Duk wani abu da ya dangance ka ya dangance ni, duk wani abu da ya dangance ni ya dangance ka. To amma daga lokacin da mabiya ko magoya baya suka zo suka shiga cikin wannan al'amari, sai ya zama abin an kasa gane lissafinsa. Dama wani zuciyarsa ba mai kyau ba ce, wani zuciyarsa mai kyau ce. To wanda yake da zuciya mara kyau idan ya zo tare da kai zai ce, "A habawa ne, ai ya kake tafiya da wani, ai ka fi ƙarfinsa, habawa ne, ya kake kaza da wani, ai kana gaba da shi." To wannan abun daga lokacin da zuciya ta fara yadda, ta fara jin cewar eh, abin da ake faɗa a kaina gaskiya ne, ni ne wani, na fi ƙarfin wani. To sai wani abu ya fara shiga tsakaninku na rashin jituwa. To amma matsawar Adam A. Zango da Ali Nuhu suka cire wannan, suka yi removing duk wani shamaki na tsakaninsu da yaro da zai iya zuwa ya ce wane ya ce kaza ko wane ne kaza, suka cire wannan, to cikin yardar Ubangiji za a zauna lafiya. Kuma ina da yaƙinin in Allah ya yarda wannan shine shiri na ƙarshe wanda za a yi musu, wanda in Allah ya yarda za a zauna lafiya. Duba da yadda mahukunta na Kano suka ɗau mataki akan cewar wannan duk wani wanda ya fito ya zagi a social media ko cin mutunci ko wani abu, to za a nemi a ga an hukunta shi. Wannan abu ya yi min daɗi sosai, kuma ina cikin wanda suke maraba da wannan tsari, suke murna da shi. Wannan insha Allah mataki ne mai kyau wanda an ɗauka zai yi amfani.
Kuma a ci gaba da yada bidiyo akan zancen faɗan Ali da Zango ne dai aka saki wani bidiyon yaron da ake tunani.